Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 19 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 11 ga watan Zulƙada, shine watan bawan salloli. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 12 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau, da za mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda kamar yadda kuka ji a ranar jiya, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da sauran mukarrabansa na majalisar ceton ƙasa sun yi wata ganawa ta musamman da ƙungiyoyin hararen hula na Nijar kakab baki ɗaya, waɗanda suka dafa ma majalisar ceton ƙasa akan gugurmayar da aka yi na tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasarmu a fuskar duniya, da kuma ƙoƙarin korar wato ƙasashen Turai da suka yi baje koli na jami'an tsaronsu ko dakarunsu a Nijar. To dangance da haka, bayan sun kwashe awoyi ana tattaunawa akan yadda za a ci gaba da wannan gugurmaya har sai Nijar ta kakkaɓe dukkanin makiya da kuma munafukan da ke hana ruwa gudu a cikin sha'anin ci gabanta da kuma tabbatar da cikakken 'yancinta. Ɗaya daga cikin waɗanda suka wato wakilci ƙungiyoyin hararen hular, cewa da Malam Habibu Labo Mifita'u, ya yi mana ƙarin bayani a game da abubuwan da suka tattauna da kuma irin yadda suka ji daɗin wannan ganawar kamar haka.
Na farko dai, shugaban ƙasa ya ba mu dama a matsayinmu na 'yan fararen hula mu gabatar da ƙudurorinmu da niyoyinmu da abin da muke fata muke tunani a kan ƙasanmu, kafin ya ba mu amsa ya mun bayanai dalla-dalla bisa kan fannoni da dama wanda suka shahi rayuwa, suka shahi tsaro, suka shahi ilimi a cikin ƙasanmu, suka shahi ci gaba na ƙasanmu gabaki ɗaya. Lalle shugaban ƙasa ya ba mu dama a matsayinmu na ƙungiyoyin fararen hula da yake suna da yawa. Kowa ya samu damar faɗin albarkacin bakin shi akan rayuwarmu ta yau da gobe. Lalle abu wanda muka yi tabbata kan shi shine zancen tsaro na ƙasarmu. Lalle an samu ci gaba, kuma a matsayinmu na wuraren hula mun ƙara tunatar da shugabanninmu cewa ya kamata a tabbatar da tsaro a cikin ƙasarmu. Ya kamata a kula, a sa ido akan iyakoki da suke nan tsakaninmu da kinyin ƙasashe, musamman iyaka da ke tsakaninmu da ƙasar Benin, wadda kowa ya tabbatar da cewa wannan iyaka an aka yi kuskuren buɗe ta za ta jawo mu matsaloli da dama a cikin harkar tsaro. Mun ba shugaban ƙasa goyon baya da ƙwarin gwiwa cewa wagga iyaka da ke tsakaninmu da Benin ya kamata a riƙe ta a rihe har mu tabbatar da cewa babu maƙiya Turawa da ke nan cikin Benin wanda suke iya shigowa don su musguna mu. Kuma alhamdulillahi mun samu tunani ɗaya da shugabanninmu cewa wagga hanya za a liƙe ta har a tabbatar da cewa babu wasu matsaloli na harkar tsaro. Mun yi tattauna bisa kan abin da ya shahi karatu, saboda lalle yau ya kamata a ce karatu ya shiga gaba a cikin tunanin a matsayinmu na 'yan Nijar. Tunanin shugabanninmu ya kamata ya tabbata akan karatu. Lalle shugaban ƙasa ya tabbatar mu da cewa 'yan uwanmu da ke karatu a ƙasashen waje suna fuskantar matsaloli a wajen zamansu ta hanyar biyan kuɗin wajen zama da karatunsu. Shugaban ƙasa ya tabbatar mu da cewa insha Allah 'yan uwanmu ne, 'yan ƙasanmu ne, ba za su taɓa kukan cewa 'yan Nijar ba su dafa musu ba. Za a bi hanyoyi wanda suka kamata don a ga cewa wanga 'yan uwan namu da ke karatu can waje an tabbatar da kwanciyar hankalinsu kuma sun ci gaba da karatunsu yadda ya kamata. Ba ma su kawai ba, da kingin 'yan uwa wanda ke nan cikin ƙasar Nijar wanda suke karatu, saboda kun tabbatar da cewa mahi yawan 'yan Nijar matasa ne ko matasa masu neman ilimi. Ya kamata a ce kamar yadda ƙudurin shugaban ƙasarmu ta Nijar ya ɗauka a ba ilimi mahimmanci, don shi ne shugaban ƙasa yake tabbatar da cewa za a kula da harkar education, harkar ilimi, sannan kuma fannoni da dama kama harkar noma. Ya mun bayanin cewa harkar noma za a fara noma manya-manya, yadda za a ɗaukar des hectares wanda za a noma, ya zamanto noma ne na a iba a saida, a iba kuma a ciyar da kingin jihohi. Kuna tune da cewa déjà an fara wannan aiki a jihar Diffa. Insha Allah shugaban ƙasa mun bayanin cewa wanga aiki zai ci gaba a yi shi dukkan jihohi. Kenan ƙudurin da aka ɗauka na Diffa shine noman kihi wanda zai samu ya ba kingin jihohi Na Niger har ma ya hidda shi exterior. Kenan kun gani fannoni da dama gaskiya shugaban ƙasa ya yi bayani, wanda bayani ne mai gamsarwa, wanda bayani ne mai ba mu kwanciyar hankali a matsayinmu na wararen hula. Mu ne tare da 'yan ƙasa, lalle duka wani kuka wanda suke kawowa, yau bayanin shugaban ƙasa ya sha yawan mu hawaye, kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa na gobe in mun tai mu ƙara musu bayanin cewa ga manufar CNSP, ga inda suka sa gaba. Ya kamata 'yan ƙasa su tashi kwansu da kalkwata su su yi tsaye-tsayen daka su ci gaba da wagga gwagwarmaya wadda suka fara. Gwagwarmaya yanzu ta fara, ka a yi tunanin cewa an yi wata 10. A'a, tahiya ce mai tsawo, ya kamata a yi haƙuri, canji muke so, kuma sai an yi haƙuri za a samu canji yadda ya kamata.
A ci gaba da labaran, mu sanar da kucewa dangance da dai wannan gudugurmaya da ake ci gaba da yi, ƙungiyar nan ta horar hula mai suna MCP a ranar jiya ta kasance a yankin unguwar Bayan Ruwa, inda suka gudanar da wani babban taron gangami domin wayar da kan jama'a akan yadda ya kamata su ci gaba da ba da gudunmuwa a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasar Nijar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wannan taron ya yi muna ƙarin haske kamar haka.
Zancen kasa ne, kenan zancen kasa sai masu kasa. Kenan waɗannan sai kowa ya zo a saurara abinda ana hodi nan ga kowa ya ji, tunda muna cikin mulkin soja. Cikin mulkin soja ana so kowa ya sa hannu da hannu su yi aiki da tare. A bar zancen kabilanci hakan ga, sai mutanen kowa da kowa a sa hannu mu yi aiki, mu sa kasa su tashi. Wallah alhamdulillah, mu president wannan NCP su ne an kawo nan ga da mutanen mai gari da mayor da SG da kowa da kowa dai nan ga dai. Wallah alhamdulillah, mun gode sosai. Mutane sun ji, kowa sun yi maganansu, sun hadi duka abin da ana so. Masu president wannan yana cikin gabanmu, President General Abdurrahman Tchiani, kowa ya kawo zancen shi da magana a ce kasa wannan sai kowa ya sa hannun shi a ciki. Su mulki wannan aiki ne suna so.
Sai mu koma a cikin sha'anin aikin hajji domin sanar da kucewa kamfanin aikin hajji da umura na Babu Makka na ci gaba da jigilar alhazansa na aikin hajjin bana. Tun a ranar wato Laraban da ta gabata ne kamfanin ya soma wato jigilar alhazan nasa. Kawo yanzu alhazai da dama sun samu isa a ƙasa mai tsarki, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin kamfanin na Babu Makka ya shaida mana.
Alhamdulillah, kuna gani ai kun isa ku zama shaida tun daga ƙasa, tun ma gida muna bi da su sau da ƙafa har mun ka zo a rufar muna tare da su, duk abin da ya kamata na kula mun yi, kuma an ƙare ke wajen police, wajen duwan, ga sunan suna zamne ma komai ya ƙare. Yanzu lokaci muke jira na yar ɗin shiga jirgi, a taka jirgi a shiga. Kowa dai alhamdulillah ba wata matsala, duk abin da ya kamata a yi an yi insha Allah. Aka ce mutum ba shi ka yaban kai ne ba, mutane sun isa su zama shaida game da gare mu a jinsu ba Makka game da kula da alhazai insha Allahu, tun daga wurin gida har zakuwa ba da karatu farmasan, domin ni ne shugaban malamai masu ba da karatu horo akan aiki haji. Mun yi kusan wata 3 muna horar da alhazai, waɗanda ma ba su zo wurin horo ba a jansu in sun zo za mu ba su. Kuma yanzu muna tara suwa daga nan ga har Madina har Makka, sai dai wanda bai zo ya saurara ba, amma za mu ba su duka abin da ya shahi aikin haji, za mu faɗa musu wanda zai gyara musu aikin su da wanda zai bata musu aikin su, dan mutum ya kiyaye ya yi aiki kyaukyawa ya komo ya zan ya samu hajjil mabarur wadda ba ta da sakamako su gida aljanna insha Allah.
Daga nasa ɓangare, kamfanin aikin hajji da umura na Almanasik ya kammala horon da ya kamata ya baiwa alhazansa na bana. A ranar yau ɗin nan ne aka yi taron kammala wannan horon a ƙarƙashin jagorancin shugaban kamfanin na Almanasik cewa da Abdulaziz Idrisa, wanda ya yi muna ƙarin bayani akan yadda suka ba da horon da kuma yadda suke fatan alhazan nasu idan sun isa a ƙasa mai tsarki za su sauke farali a cikin sauƙi, sannan kuma su yi wa ƙasa addu'a.
Kenan muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mun wannan rana da mun kai ƙarshen formation. Kuma muna ma Allah godiya da ya zaɓe mu cikin mutum miliyar 8 cikin duniya da za mu je hajji wannan shekara. Yadda kun ka sani, shi hajji farilla ne kuma kiran Allah ne.
Da kuɗinka da lafiyanka, in ba Allah ya kira ka ba ka yi tahiya. Farko dai muna so ku kwantar da hankalinku cikin tahiya. Kuna cikin hannu da ya kamata ku biya abun da aka ba ku labari a za a yi, sai a saurari kuma a bi. Shi ne kamar yanzu za a ce gobe za a tahi ƙarfe 10. To ana so a hidda son rai. Ka tai masallaci ka ce a ni sai na yi sallah a zuhur, an ka ce ƙarfe 10 za a tahiya. Kana wani kasuwa ko kana wani tahiya daban, mutum 300 a sa su mota a ce kai kadai ake jira, bai yi ba. Kuma in dai mutum guda ne, biyu har 10 ba a jira su. Dole za a tashi a tayi. Kuma an tayi za ka ba kanka wahala, za ka ba mu wahala. Kenan an sa lokaci, aka ce lokaci haka za a tahiya. Kafin minti 30 a zam kana shirye, ka bata mu juna lokaci. Na biyu, muna so kuma in an ka ce ga abun da za a yi, ka ta da hankali, sai ka ga waɗansu suna kokowa shiga motoci, waɗansu wajen da aka aje su ba can za a iske su ba. To wannan zai bata mun sari. Kenan an ka ce ga motoci sun zo, za a ta yi Mina, za a ta Arfa, abun da muka saba mata za a ba priority. In mata sun je, mazaje su ma su bi su. Mai kawai abun da za mu haɗa muku, kuna cikin hannu amana. Kenan encadreur ba su shiga motoci su tai su bar ku. Ko ina aka kai ku suna tare da ku, insha Allah har a dawo. Kenan an ka wurin da aka ajiye ku aka ce ku zamna, ku zamna, ku tashi, ku tashi. Kun fahimta ko? Kenan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kai ku lahiya, ya karɓi aikinku. Kuma in Allah ya kai ku an sabka Makka, Madina, Arfa, wajen Kaba, ka amince da addu'a da kasan namu, tunda kun san halin da muna ciki yanzu. Kenan ku yi ma kasa addu'a, ku yi ma CNSP addu'a, ku yi ma President Tiani addu'a da gouvernement ɗin nashi. Allah ya sa a yi nasara. Allah ya sa su gama lahiya. Kuma ku yi ma kasa addu'a, damanan nan da ana jira, Allah ya sa a samu damana mai albarka, a samu abinci, a samu kwanciyar hankali.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai namu na yau ɗin nan, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, Baro Arzika na nan tahe domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokai gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri a yau, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.